The most powerful antidote to the old ways of doing things is this new generation of African youth.
Sinadari mafi nagarta na kauda tsohon yayin aikata abubuwa shine waɗannan matasa 'yan Afirka.
History shows that the nations that do best are the ones that invest in the education of their people.
Tarihi ya nuna cewa ƙasashen da suka fi ci gaba a duniya su ne waɗanda suke zuba jari wajen ilmantar da al'ummarsu. A wannan zamani na sadarwar farar ɗaya, ayyukan yi na iya kwarara zuwa ko'ina, kuma sun fi kwarara inda ma'aikata suke da ilimi da ƙwarewa suke kuma cuɗanya ta yanar gizo.
You see, in this information age, jobs can flow anywhere. And they typically will flow to where workers are literate and highly skilled and online.
Matasan Afirka sun shirya, sun ƙosa domin rungumar wannan ƙalubale.
Africa's young people are ready to met them. They are
A shirye suke su yi aiki tukuru. Yayin da Afirka take zuba jari wajen ilimi, shirye-shiryenmu na koyar da kasuwanci suna taimakawa masu tunanin ƙirƙira wajen kafa sabbin kamfanoni da ƙirƙiro ayyukan yi ga jama'a a Afirka. Matasa maza da matan da suke cikin shirinmu na shugabannin matasan Afirka a yau su ne shugabannin da za su iya sauya harkokin kasuwanci, zamantakewa da kuma gwamnatoci a gobe.